Ga malamin yana kira akan a zo a haɗa kai.
In ka je masallacin 'yan izala, in lokacin azahar yayi, in za su yi sallah, ba bambanci da sallan su da ta masallacin 'yan ɗariƙa, duka abu ɗaya za su yi. Wannan sallan ita ce. In za su kira sallah, abin da waɗancan ke kira shi waɗannan ke kira. Don Allah mu haɗa kawunanmu, mu rage adawa tsakaninmu. Al'umma ba za ta taɓa ƙarfi, ba za ta taɓa ɗaukaka tana rarrabe ba. Mu gane cewa rahimul Islam, wannan zumuncin na musulunci wanda ya hana mu, yana gaban kowane zumunci. Da kaji cewa wani zumunci na gaban zumuncin musulunci, da kaji wannan, to ka karkace daga fitra, kana bukatan a dawo da kai kan hanya.
To amma ita bid'a raba kan mutane take. Yanzu da za a ce duk mutanen suna duniya sunna ne da Qur'ani da hadisi suke aiki, dan Allah za a samu saɓani? Kowa abin da zai kafa hujja da shi, Allah ya ce. Shi sa ga duk bid'an mutum in ya je Saudiya kuma yan izala yake bi, yadda suke sallah haka zai yi, yadda suke yin abu haka. In kaga yayi wani abu, to ba a cikin jama'a zai ba, sai dai kuma gefe kayansa. Saboda me? Saboda nan gurin duk wanda ya je sai dai yayi sunna, sai dai yayi abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar. Hatta ziyara da ake zuwa Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi da kuma inda kabarin sa yake da Abubakar da Umar, in ka je dole sunna za ka yi. Abin da ake karantawa in an je gurin shi kadai za ka karanta. Wannan ne yasa wani ma daga cikin su yan bid'a garin nan ya ce wa Allah ya so ya kare haramai ne, haramin Makka da na Madina da kuma kabarin Annabi sallama, saboda da a hannunsa yake da bid'ar da za a yi ba karama bace. Da ji duk ƙasar gurin nan an cinye ta. Da yanzu an sa kuɗi an ringa cewa ba wanda zai shiga sai ya ba da miliyan kaza. To ƴan uwa, idan an ce za a haɗa kai, akan me za a haɗa kai? Na ga yana kira a haɗa kai da kowa da kowa. A cikin mutanen da ake so a haɗa kai akwai masu aƙidar kowa Allah ne, akwai masu aƙidar cewa salatul fati ya fi ƙur'ani, akwai masu aƙidar cewa akwai mutanen da suke da kun fa yakunu. Bayan duk inda ma karanta kun fa yakunu mun faɗe shi guda takwas, duka Allah ne. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu.